Kashinki ya bushe, wato kin zo nan ne da wata manufar, shine kika zo kika yi min ƙarya, kika ce wai iyayenki ba su da lafiya. To ai ga iyayen nan naki suna can suna teƙar rawa, sabida haka sai na cinye ki, amma yanzu a ƙoshe nake, bari na je yawo na dawo, ina dawowa da ke zan yi abincin dare. Anani ce, ga tunan ga tunan ku. A cikin garin Babban Katifa akwai wata yarinya mai suna Rabi'atu. Rabi'atu kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Rabi'atu yarinya ce mai son karatu, tana son karance-karancen littattafai, musamman littattafai masu ƙarin ilimi. Wata rana sai mahaifiyarta ta ɗauko 'yar tsana ta miƙa mata, ta ce, "Rabi'atu, duk da na san cewa kin girmi yin wasa da 'yar tsana yanzu, amma dai karɓi. Wannan 'yar tsanar ta zama abokiyarki, abokiyar hirarki, abokiyar tafiyarki, ko da yaushe duk inda za ki je, ki tabbatar kina riƙe da wannan 'yar tsanar. Wata rana za ki ga amfaninta." Rabi'atu ba ta yi wa mahaifiyarta musu ba, duk da dai abin ya bata mamaki, kamar ta a ce tana riƙe da 'yar tsana, shekarunta sun kusan kaiwa 20. Amma dai ba ta yi wa mahaifiyarta musu ba, ta karɓa ta ajiye shi, ta ce, "To mama, na gode." Ba da jimawa ba sai mahaifiyar Rabi'atu ta kwanta bacci, sai dai kash, bata farka ba, ta riga mu gidan gaskiya. Daman Rabi'atu da mahaifiyarta ne kaɗai suke zaune, duk da cewa gidan ma keke ne, su biyu kaɗai suke zaune a gidan. Gashi kuma yanzu mahaifiyarta ta tara su, sabida haka sai ya kasance Rabi'atu ce kaɗai take zaune a gida. Rabi'atu ta yi kuka sosai na rashin mahaifiyarta, tana kewar mahaifiyarta a koda yaushe, amma dai haka ta haƙura ta ɗau dangana ta ci gaba da yi wa mahaifiyarta ta addu'a. Kamar yadda na gaya muku, gidan su Rabi'atu makeken gida ne, tunda ita kuma kaɗai iyayenta suka haifa, dole ita kaɗai ce za ta ji gadon su. Sabida haka ita ta gaji gidan take zaune a ciki ita kaɗai. Wata rana sai Rabi'atu ta ce, "Kai, gaskiya na gaji da zama a cikin wannan makeken gidan ne kaɗai. Ga kaɗaici, ga kewa, ya kamata in nemo mutane in sa haya, ko da a wani ɓangaren gidan ne. Ko ba komai na dinga jin motsin jama'a, in huta da wannan zaman ne kaɗai." A nan ne fa Rabi'atu ta fara cigiyar mutanen da za su karɓi hayar gidan. Ba da jimawa ba kuwa sai ga wasu mutane su biyu, mata da miji, wato Malam Bala da mai ɗakinsa Hajiya Dije. Suka zo gurin Rabi'a suna son ta ba su hayar wani ɓangare daga gidan, inda nan da nan ta yarda. Ta ce a ranta, "Allah sarki, ko ba komai na samu wasu iyayen, ko ba komai sa ci gaba da kula da ni kamar 'yarsu." Su kuwa abin da suke rayawa a zukatansu ba haka ba ne. A ran Malam Bala ca ike, "Wannan 'yar ƙaramar yarinya a cikin wannan makeken gidan haka?" In taƙaita muku, har sai da zancen zuci ya fito fili, bai san sanda ya fara cewa, "Ke 'yan nan, wannan gidan ai ya miki girma a ce ke kaɗai kina zaune. 'Ya mace kamar ki ai bai kamata a ce tana zaune ita kaɗai a wannan ƙaton gidan ba. Kin ga ƙwandama da muka zo, kin ga shi kenan sai mu ci gaba da kulawa da ke ko?" A zuciyarsa ba haka yake nufi ba. Suna son dai su yi wa Rabi'atu wayo su mallake gidan. Rabi'atu ta nuna musu ɗakunansu inda suka karɓa suka fara zama da Rabi'atu. Sai dai fa tun da suka tare a gidan nan babu abin da suke yi in ban da sake-sake da ƙulle-ƙullen yadda za su yi su kori Rabi'atu daga wannan gidan su mallake gidan. Malam Bala ya ce da Hajiya Dije, "Kin ga yarinyar nan, idan ba tura ta muka yi aiken ba dawowa ba, ba za mu mallaki gidan nan ba." Hajiya Dije ta ce, "Me kake nufi da aiken ba dawowa?" Ya ce, "Aikenta za mu yi can wani wuri mai nisa inda za mu tabbatar za ta haɗu da ajalinta a can, ba za ta sake dawowa ba. Kin ga shi kenan gida ya zama nawa da naki. Daman ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da kwa 'yan uwa, balle ma wani ya bibiye mu." Nan da nan kuwa suka ƙulla yadda za su yi hakan ta faru. Wata rana sai Hajiya Dije ta kirawo Rabi'atu ta fara kukan ƙarya. Ta ce, "'Yata, kin ga Malam Bala ba shi da lafiya, dama yana fama da wata iriyar cuta kuma babu mai warkar da wannan ciwon. Sai wata mayya wadda ke cikin dajin Falgore. Ita maitanta ba na cinye mutane ba ne.
Maitanta na cinye dabbobi ne, sai dai kuma tana da magunguna kala-kala na cututtuka daban-daban. To duk sanda ya kwanta wannan ciwon nasa, idan ba a je an nemo ta ta zo ta bashi wannan magani ba, to fa baya tashi. Yi haƙuri ‘yata, na san bai dace in tura yarinya kamar ki can cikin ƙungurmin dajin Falgore ba, amma ya na iya. Idan na ce zan tafi, ni na je na nemo mayyar. Idan ciwonsa ya tsananta, kin ga baki san yadda zaki da shi ba. Ki taimaka min ‘yan nan, ki taimaka min. Ta fara kukan ƙarya. Nan da nan Rabi'a ta ji tana tausayinta. Ta ce, ba komai baba, zan je cikin wannan daji na Falgore. Zan je in nemo wannan mayyar kuma zan karɓo maganin. Dije ta ce, to ‘yata, Allah ya miki albarka, ai sai ki fara shirin tafiya ko, domin tafiya ne mai nisa. Ta ce to. Washe gari kuwa Rabi'atu ta kwashi 'yan kayayyakinta kaɗan ta saka a cikin wata 'yar jaka, sannan ta ɗauko wannan 'yar tsanar wadda mahaifiyarta ta bata kafin ta mutu, ta jefa a cikin wannan jaka, ta yi sallama da Hajiya Dije da Malam Bala wanda yake kwance yana ciwon ƙarya, sannan ta kama hanya ta shiga daji. Ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya. Bayan ta yi tafiyan kusan kwanaki 10, can kawai wata rana sai ta ji wani iska mai ƙarfi ya nufo ta. Ɗaga kan da za ta yi sama, kawai sai ta ga wata mayya mai fiffike tana tashi sama a cikin faranti. Gabanta ya faɗi ras, ta ce shi kenan, wannan matar aka ce in zo in sama? Wannan ce aka ce mai tattaba na cinye mutane ba ne? Mata har da fiffike? Shi kenan mutuwata ta zo. Ai kuwa ba zan ci gaba da wannan tafiyar ba, sai dai na koma gida. Tana cikin faɗin haka sai ta ji wata murya tana cewa, ai kuwa ba gudu ba ja da baya, ba za ki koma gida ba. Rabi'atu ta ce, wa ke magana? Wace ce? Mayya ce? Wayyo, shi kenan za ta zama da ni ka za ta cinye ni. Sai 'yar tsanan nan ta cikin jaka ta ce, ba mayya ba ce, ni ce nan 'yar tsanarki, 'yar tsanar da mahaifiyarki ta baki. Ta ce, na san za ki sha mamaki, ni 'yar tsana ce mai magana. Rabi'atu ta ce, to, me ke shirin faruwa da ni? Daga yin artabu da mayya sai kuma 'yar tsana mai magana? Sai 'yar tsana ta ci gaba da magana tana cewa, a cikin kayan abincin da kika ɗebo, ki ɗan adana biredi da madara. Ki tafi da shi har gidan mayya. Idan kika je, za ki ga tana da karnuka guda biyu. To ki zuba musu wannan biredi da madaran. Kuma duk abin da na ce ki yi, to ki yi, kuma ki kasance jaruma. Kada ki damu, za ki ci nasara. 'Yar tsana na gama faɗin haka sai ta kuma ƙanƙamewa ta zama 'yar tsana. Shikenan Rabi'a sai ta ɗan dake ta mayar da 'yar tsanar cikin jakarta, sannan ta ci gaba da tafiya har ta ƙaraso bakin kogon da mayyar ke ciki. Ta ce, kai, in shiga ko kar na shiga? Anya kwa ba komawa zan yi ba? 'Yar tsanan nan tana cikin jaka ta ce, ki shiga, shiga Rabi'a, ba matsala. Sai kuwa ta kutsa kai ta shiga cikin wannan kogon. Tana shiga ta ga mayyar a ciki, wato mayyar har ta riga ta komawa cikin kogo. Ta ce, wace ce nan kuma me ya kawo ki kogon mutuwa? Me ya kawo ki nan da ƙafafunki kika zo inda za a kashe ki? Dan yanzun nan zan dafe ki in cinye ki, in shanye romanki sannan in tattauna ƙasusuwanki. Jikin Rabi'a na rawa ta ce, ki taimake ni, kar ki cinye ni, na zo nan ne neman taimakonki. Mayya ta ce, taimako na na me? Sai ta bata labarin abin da ya faru. Ta ce mata, wasu bayin Allah ne wanda na ɗauka tamkar iyayena wanda suke zaune da ni a gidana. Su ne suke neman taimako, suka turo ni nan domin in nemi taimakonki. Wato shi baban nawa ne ba shi da lafiya, yana can a kwance, rai kwakwai mutu kwakwai. Shi ne inna ta turo ni nan, ta ce in zo ke mai tausayi ce, za ki bani magani wanda zai sha ya warke. Kin ji dalilin da ya sa na shigo ranki ya daɗe, ki taimaka kar ki cinye ni. Ni marainiya ce, asalin iyayena sun rasu, waɗannan kuwa na ɗauke su ne tamkar iyayena, shi yasa nake so in taimaka musu. Mayya ta ce, to shikenan na ji maganarki, amma sai na duba a cikin tukunyar tsafi na, idan labarinki gaskiya ne to zan taimaka miki, idan ba haka ba kuwa to fa kashinki ya bushe. Rabi'atu ta ce to. Ita kwa mayya ta leƙa cikin tukunyar tsafinta, sai dai a maimakon ta ga Malam Bala a kwance, sai ta ga Malam Bala da Dije suna ta tiƙar rawa, Suna ci suna sha, sun gasa kaji ne, an haɗa su zoɓo, su kunun aya, ana ta dai shan fati. Tunda sun san cewa in dai har Rabi'a ta je kogon wannan mayyar sai ta cinye ta, saboda haka a tunaninsu sun samu gida, shine suka haɗa liyafa. Ita kuwa mayya da ta ga mutane suna rawa a maimakon ta ga mara lafiya a kwance, sai ta yi fushi ta ce da Rabi'a, "Kashinki ya bushe, wato kin zo nan ne da wata manufar, shine kika zo kika yi min ƙarya, kika ce wai iyayenki ba su da lafiya. To ai ga iyayen nan naki suna can suna teƙar rawa, sabida haka sai na cinye ki, amma yanzu a ƙoshe nake, bari na je yawo na dawo, ina dawowa da ke zan yi abincin dare." Mayya ta gama faɗin haka sai ta ɓace. Rabi'a ta ce, "Shi kenan na mutu, yanzu meye makomata?" Sai ta ɗauko 'yar tsanan nan a cikin jakarta tana, "Ƙawata 'yar tsana, yi magana, me zan yi, me ya kamata in yi?" Tana yi tana kuka, can kawai sai ta hango wannan karnukan, sai ta tuna maganar da 'yar tsanan nan ta gaya mata, sai ta fito da biredi da madara a cikin jakarta, sai ta ba waɗannan karnukan suka ci. Suna gama cinyewa kuwa sai suka fara magana. Rabi'a ta ce, "Iye, daga 'yar tsana mai magana sai karnuka masu magana?" Karnukan nan suka ce, "Nutsi ki ji abin da za mu ce. Kin ga wannan mayyar? Asalinta ba mayya ba ce. Sunanta Hajiya Munira. Hajiya Munira kuwa kyakkyawa ce, duk faɗin garin Babban Katifa babu matar da ta kai ta kyawu, tana kwa alfahari da wannan kyawun nata. Hajiya Munira tana da wata babbar ƙawa mai suna Hajiya Aisha, wato mahaifiyarki kenan. Komai tare suke yi, su ci tare, su sha tare, ko a gurin hira ma sai son barka, babu abin da yake raba su. Kin ga ko wannan 'yar tsanar taki, Hajiya Munira ce ta bawa mahaifiyarki Hajiya Aisha a matsayin kyauta domin ta baki tun kina jaririya. Shine mahaifiyar taki ta ɓoye miki sai da kika girma sannan ta baki." Rabi'atu ta ce, "To, ikon Allah, to in haka ne me yasa kuma ta zama mayya, kuma me yasa ban san ta ba?" Karnukan nan suka ce, "Ki ci gaba da sauraron mu, yau za ki ji labari dalla-dalla. Kamar yadda muka gaya miki, Hajiya Munira duk girman garin babu matar da ta kai ta kyawu, kuma tana alfahari da kyawunta. To tana da wata ɗabi'a. Wato ita ba ta da wani aikin da ya wuce ta yi ta kallon kanta a madubi. Tana son ta kalli kanta a madubi a ko da yaushe. Duk abin da take yi tana tare da madubi a hannunta. Ko bacci take akwai madubi a gefenta. Tana farkawa daga bacci za ta kalli madubin tana cewa, "Gaskiya ni ɗin kyakkyawa ce. Anya kuwa duk garin nan akwai wadda ta kai ni kyawu?" Mahaifiyarki kuwa Hajiya Aisha tana yawan kwaɓarta. Ta ce, "Munira, wannan kallon madubin ya ishe ki haka, kar fa ki je ki gano muninki." Sai Munira ta ce mata, "Habawa Aisha ƙawata, kin san bani da muni. To kuwa ta ina zan gano muni na? Ke dai bari ƙawata, shin baki san ina da kyau ba ne?" To wannan shine ɗabi'ar Hajiya Munira, kallon madubi kam sana'ar ta kenan. Ana nan ana nan, wata rana tana cikin sana'ar tata ta kallon madubi, kawai sai ta gano muninta, ta rikida ta zama wata mummunar mata. Ta fashe da kuka tana, "Wace ce wannan? Me zan gani? Me zan gani?" Muninta ya kai maƙura, sabida ma haka ba ta iya fita daga gida. Haka ta zauna a cikin gida ta rufe ƙofa. Kullum a cikin kuka take na baƙin ciki. Idan mutane suka zo neman ta, ƙwanƙwasar duniyan nan idan za a ƙwanƙwasa ƙofar ta ba za ta buɗe ba, domin tana jin kunya da tsoron mutane kar su ga halin da take ciki. Wannan zaman kaɗaicin da take yi a cikin gida ita kaɗai ya sa ta tsani kanta, ta tsani ma mutane. Ko motsin mutane ba ta son ji a kusa da ita. Sabida haka, kamar yadda na gaya muku, ta kulle kanta a gida. Wata rana da mutanen gari suka gaji suka ce, "Me ya samu wannan mata? Ko dai ta mutu ne, ko kuma dai wani abin ya zo ya cinye ta?" Shikenan sai mutanen gari suka zo suka ɓalle ƙofa suka shiga. Ko da suka shiga sai suka ganta a zaune. Sabida tsananin muninta sai suka razana suka ce, "Ke wace ce? Kuma ina Hajiya Munira? Me kika yi mata? Me ya kawo ki gidanta? Wace ce ke?" Nan fa mutane suka ciro kulki aka dinga koranta.
Ta dinga gudu a dajin nan, mutane suna binta da sanduna suna sai mun kashe ki. Ina Hajiya Munira? Me kika yi mata? Ina Hajiya Munira? Sai mun kashe ki. Da ƙyar ta tsira da ranta, sai da mutanen garin nan suka daina hango ta sannan suka koma. Suka ci gaba da bata labari suna cewa haka aka koro Hajiya Munira daga wannan gari. Ta shige cikin daji, ta ci gaba da rayuwa da dabbobi. A hankali a hankali har ta maida wannan kogon gidanta. A hankali a hankali ta ji ta tsani mutanen garin Babban Katifa. To dai a haka ta zama mayya, ta zama ba ta son ganin mutane. Yanzu haka idan ba sa'a aka yi ba, to fa za ta iya kashe ki, ta cinye ki. Domin duk mutanen da ta gani a wannan dajin sai ta kawo su cikin wannan kogon ta cinye su. Kuma tun daga lokacin ta tsani madubi, ba ta ma son ta ga madubi balle wani abu mai kama da shi. Suka ce mata, kin ga tana nan dab da dawowa, sabida haka ya kamata ki kama gabanki. Amma kafin ki tafi, za mu baki wani abu ki jefa a cikin jakarki. Idan ta biyo ki a cikin daji tana ta gudu, ki jefar da wannan abin a ƙasa, za ki ga abin mamaki. Karnukan nan suka ɗauko madubi suka miƙa wa Rabi'atu wanda ta jefa a cikin jakarta, sannan ta yi musu godiya ta kama hanya ta fita daga cikin wannan kogo, ta yi ta gudu a cikin dokar daji. Da mayya kuwa ta koma cikin kogonta, ta ga babu Rabi'atu sai karnukanta. Sai ta je ta leƙa cikin tukunyar tsafinta, ta hango Rabi'atu a cikin dokar daji tana ta gudu. Ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta, ta ce ai kuwa baki isa ki tsere mun ba, gani nan tafe. Ta kwa hau kan farantinta na tsafi, ta kaɗa fiffikenta, ta yi sama fi, ta yi hanyar inda Rabi'atu ta bi. Rabi'atu kuwa tana ta gudu kamar ranta zai fita, ko da ta jiyo iskan nan mai ƙarfi, ta san cewa mayya ce ta kusan ƙarasowa inda take, saboda haka sai ta ciro wannan madubin daga cikin jakarta sai ta wurga a ƙasa. Madubin na taɓa ƙasa sai ya ƙara girma ya zama ƙatoto, sannan madubin ya miƙe tsaye ya cake cak a tsakiyar dajin. Da mayya ta ƙaraso inda Rabi'atu take, sai ta tsaya cak tana ganin madubin nan, sai ta rufe idonta tana kuka tana, wa ya ajiye madubi a nan? Kuma kun san cewa madubi shine makarin ƙarfina. Me haka? Wa ya kawo madubin nan? Ba na son ganin kaina, ba na son ganin kaina, ba na son ganin kaina, ta dinga kuka. Sai Rabi'atu ta fito a hankali, tsoron nata ya ɗan ragu, ta ce, Hajiya Munira, ni ce nan na ajiye madubin nan. Da mayyan nan ta ji an ambaci sunanta, sai ta ɗago kanta da gudu, ta ce, wace ce ke? Kuma ya aka kika san sunana? Kuma ya aka kika san makarin ƙarfina? Kika san cewa ba na ƙaunar ganin madubi? Sai Rabi'atu ta ce, sunana Rabi'atu, kuma ni ce 'yar babbar ƙawarki, wato Hajiya Aishatu ta garin Babban Katifa. Sai ta sa hannu a cikin jakarta ta ciro wannan 'yar tsanar ta nuna mata, ta ce, shin za ki iya tunawa da wannan 'yar tsanar? Nan da nan kuwa Hajiya Munira ta fashe da kuka, ta ce, wayyo, ashe 'yata ce ke zan cutar da ke. Ya aka yi to kika san ni ce ƙawar mahaifiyarki? Kuma ya aka yi kika san labarina da madubi? Sai kuwa ta bata labarin abin da karnukan nan suka gaya mata. Hajiya Munira ta sake fashewa da kuka ta zo ta rungume 'yar ƙawarta wato Rabi'atu. Ta ce, ina mahaifiyarki? Ina aminiyata? Rabi'atu ta ce ta rasu. Ai kuwa ta sake fashewa da kuka ta ce, wayyo ƙawata, wayyo Aisha. Sannan ta tambaye ta su wane ne waɗannan mutanen da ta hasko a cikin tukunyar tsafinta. Sai Rabi'atu ta bata labarin cewa mutanen da suka zo haya ne a gidanta kuma ta ɗauke su a matsayin iyayenta. Hasali ma su ne suka fito da ita, ta zo nema musu lafiya ne. Nan fa Hajiya Munira ta gaya mata abin da ta gani a cikin tukunyar tsafinta, ta ce rawa suke yi in gaya miki, lafiyarsu ƙalau, kuma na san sun yi haka ne sun san cewa zan iya cinye ki. Sun so su tura ki bakin ajalinki ne saboda su mallake gidan, ni kuwa yanzu zan yi maganin su. Biyo ni mu je. Shikenan kuwa ta ɗauke ta. Hajiya Munira ta ɗauki Rabi'atu suka tashi sama tare, ba su dira a ko'ina ba sai a cikin gidan Rabi'atu. Inda ta ga Malam Bala da Hajiya Dije suna zaune suna ta ciye-ciye, suna cin kayan daɗi, suna shan zoɓo. Ai kuwa ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da su ba. Ta zaro wata tsumagiya Ta yi musu dukan tsiya, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Ta ce, to tun da dai yanzu na bar harkar maita, zan zauna da ɗiyata, ni ce nan mahaifiyarta, domin ɗiyar ƙawata ɗiyata ce. Da da ne, da yanzun nan zan kashe ku in cinye naman ku, amma yanzu ba zan yi haka ba, sabida haka na rufe idanuna, kafin na buɗe ku ɓace daga gidan nan ɓat. Ai kuwa suka tashi kunya kamar za su nutse, ga jikinsu duk yayi tsami an lallasa su, suka fice daga gidan. Shi kenan sai ya saura Rabi'atu da Hajiya Munira ta ci gaba da riƙonta amana tamkar Hajiya Aishatu a lokacin da take raye. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera a nani ce.